Kwanaki na saki wani bidiyo akan 'yan adaidaita sahu. Gaskiya na samu wato al'umma da dama, ashe abin nan dai ni ce dai na fito na yi bayani, ya damu al'umma, musamman mata. Abubuwan da na samu ɗan kaɗan ne, zan ɗan gutsura a ciki. Akwai wacce ta ce da ni ta shiga adaidaita sahu, bata zauna ba, kafin ta kai ga zama kawai sai wani mutum ya faru. Shi bai ma tambayi ina za shi ba. Kafin ta zauna shi har ya shigo yana ƙoƙarin ya zauna. Sai ta ce, "Malam, ka bari mana na zauna kafin in ma za ka zauna." Sai mai adaidaita sahun, wannan yaron kirki ne, sai ya ce masa, "To ai ni ban ma san ina zan kai ka ba saboda baka gaya min ba." Kawai sai ya ce masa, "Da Allah a can gaba za ka sauke ni." Sai ta ce, "To ni ba zan shiga adaidaita sahu da kai ba." Mai adaidaita ya ce sauka, dole kuma ya sauka. Ba da bayan haka akwai waɗanda su kuma matan ne ƙiri-ƙiri da namiji fa a cikin motar, amma kawai wai sai su tsayar da mai adaidaita sahu sai su shiga. Gashi kin san namiji ne, ke balagaggiya, shi balagagge. Wani namijin da gayya zai rinka shafa jikinki, yana gogo jikinki. Ko ke da mace yar uwarki kika zauna, zaki ji wani lokaci idan adaidaita sahu ta yi gwajab-gwajab, zaki ji jikinta yana raɓan naki. To ina ga ɗa namiji wanda ba muharraminki ba? Anya muna tsoron Allah? Anya muna tunanin abin da za mu je mu tarar a lahira? Mata da maza, wallahi mu yi hattara. Mu yi hattara akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Muna ganin ba komai ba ne, wallahi komai ne. Ranar da aka danƙi mutum, to shi ya san da wani irin yare zai kuma yi bayani. Don haka mu gudu tare mu tsira tare. Masu adaidaita sahu, ku daina haɗa mata da maza. Ku daina haɗa mata da maza. Ku daina haɗa mata da maza. Ba dabarar ku ce take ba ku fasinja ba, ba kuma wayanku ne yake ba ku kuɗin da kuke samu a adaidaita sahu ba. Ke mace, duk saurin da kike yi, duk saurin da kike yi, ki haƙura, ki yi haƙuri. In Allah ya yarda, Allah ba zai baki ki kwana a wannan gurin ba. Duk yadda za a yi, za ki samu motar da za ta ɗauke ki. Idan mai adaidaita sahu ya ce sai dai ki biya kuɗin kujera gaba ɗaya, ki ce ba za ki biya ba. Ke nasiha kike masa da kar ya haɗa ki da namiji, kar ya haɗa ki da namiji, kar ya haɗa ki da namiji. Idan ya ce sai ya haɗa ki, sauka. Adaidaita sahu suna nan burji, kuma wallahi da akwai na Allah. Na sha shiga mota mai adaidaita sahu in ce mishi, "Dan Allah ka taimake ni, ni ban hana ka ɗaukar fasinja ba, amma kar ka ɗaukar min namiji." Wani zai ce, "Hajiya, tunda na ɗauke ki, ni ba na haɗa mata da maza." Kun ga akwai 'yan albarka a cikinsu, amma marasa kirkin sun fi yawa, shi yasa abin ya fi yawa. Kowane lokaci ana aunawa ne a ma'auni, abin da ya fi yawa to shi ake ganin kawai shi ne yake faruwa. Don haka mu yi hattara. Don haka mu yi hattara masu adaidaita sahu. Maza, ku yi hattara. Wai namiji yana kallon mace a cikin mota, wai sai ya tsayar da mai adaidaita sahu, wai ya ce guri kaza. Kamar irin shi ba ma a raye yake ba, matacce ne. Ka ga mace a cikin mota kuma wai ka zo ka ce kai a baka dama ka shiga. Wallahi gaba ɗayan mu mu ji tsoron Allah. Wanda suka ga bidiyo ɗin nan su tura wa waɗanda ba su gani ba ko kuma ba su ji ba, don mun sani duk abin nan da muke yi kawai faɗakarwa ake daɗa yi, saboda shi kunne yana so kullum a ringa jiyar da shi, ana tunasar da shi, ita ƙwaƙwalwa a tunasar da ita abin da ba daidai ba ya zama ta yi daidai. Allah ya iya mana.